Kotun Ƙolin Najeriya ta sake jinkirta yanke hukunci kan ƙarar da Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya ɗaukaka. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ARA Digital. Kotun Ƙolin Najeriya ta jinkirta yanke hukunci kan ƙarar da Atiku Abubakar da jam'iyyar PDP suka ɗaukaka kan hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yanke, wanda ya tabbatar da nasarar Shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2023 da aka aiwatar a Najeriya. Har ila yau dai ta dakatar da yanke hukunci kan ƙarar da jam'iyyar Labour Party ta ɗaukaka, yayin da ta kori wato jam'iyyar Allied People's Movement, wato APM kenan. Kotun ta kuma saurari buƙatu daga lauyoyi kan buƙatar da Atiku Abubakar ya miƙa na gabatar da sabbin shaidu kan shaidar karatun makarantar Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Lauyan Atiku Abubakar, Mr. Chris Uche, ya buƙaci kotun da ta amince da buƙatar da suka miƙa ta kuma su saurari ƙarar da aka ɗaukaka tare da soke takarar Tinubu. Wannan da ita ce dambarwa mafi girma da take ta kai kawo a Najeriya. Fatan 'yan Najeriya, Allah ya zaɓa masa shugaba na gari. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wani cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital.